أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونصلي على رسوله الكريم، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل الله فلا هادي له. ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، ونشهد أن محمدا صلى الله عليه وآله عبده ورسوله. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. أيها المسلمين، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Wannan shi ne karo na 15 cikin shekaru 15 kenan da muka tsaya a wannan muhalli a lokaci ya wannan muka yi irin wannan taro na ranar shahidai. Na'am, shahidanmu a kulle yaumin suna zukatanmu, muna kwana muna tashi da tunaninsu da kuma addu'ar Allah ya sada mu da su a matabbatar rahamarsa. Amma yana da muhimmanci aje rana mai kamar ta wannan, musamman wanda za a yi waɗansu bukukuwa wadda da mu da sauran al'umma za su yi shaida kan cewa muna sane da waɗannan bayan Allah, kuma mu shahadarsu a gare mu muna ɗaukan shi a matsayin babban nasara ce gare su da mu, kuma ƙara mana ƙaimi ne akan abin da muka sama gaba. Cikin al'ummar da za su iya shaida har da waɗanda suke aukar da shahada ɗin da maƙiya da sauran magabta, don su shaida kan cewa wannan abin da suka yi suke tsammani za su iya hana addini ta yinsa. To mu a wurinmu bai hana ba, bai hasil ma ƙara ƙarfafa mu ya yi, da ma ƙara musu ƙarfin gwiwa in suna da bukatan ci gaba da irin waɗannan ayyukan, da su ƙara ƙaimi su ci gaba, don mokan ba za mu fasa ba. To a wannan lokaci namu wanda ma duk bai ɗauka cewa sha'anin addini lazim ya gadar da sadaukar da rai ba, to dole yana iya gani daga yadda ainihin maƙiya addinin nan, kafircin duniya wanda duk a wannan lokaci ya haɗa ƙarfinsa, kafircin gabas da kafircin yamma, ya ayyana a sarari abin da yake dama can sananne ne a ɓoye, cewa ba shi da abokin gaba illa addinin musulunci da al'ummar musulmi, kuma ya dira akan al'ummar musulmi daban-daban, yana kisa na rashin imani da rashin tausayi, ba ji ba gani, kuma baya jin cewa yana aikata wani laifi, bilhassil ma yana barazanan cewa zai yi fiye da wanda ya yi. To na'am, tana iya mutum ya ce bai ga wannan anan ba, sai mu ce masa ba fata muke ya zo ba, amma wanda duk ya drama ɗan uwanka saboda wannan kalma ta la ilaha illallah, Ka tabbatar in kai ya samu, kai ma ba zai bari ba. Ballantana ma kuma akwai yiwuwan kai ma naka dauran ta juyo. Na san ranar Maulidin Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam da ta gabata, duk da ba ranar batun shuhada ba ne, na kawo 'yan abubuwa da suka kama da wannan nadiran da kafircin duniya ya ma al'ummar musulmi, da kuma yadda muke iya gani ma kusa-kusa. Amma babu laifi in na sake kawo shigen irin wannan magana a yau, ko ba komi an sami waɗansu ci gaba a irin su abin da suke yi ɗin, wanda in ma a lokacin ma bai fito fili ga mutum ba, yanzu yana daɗa fitowa fili. To amma yanzu bari in fara da batun harka ta musulunci da kuma wannan al'amari na sadaukar da kai. Wannan harka wadda take a ayyane ta shekara kamar shekara 24. A yayin da'awan farko wadda ya bayyana ma mutane da yawa, al'umma a wannan lokacin sun riƙa kallon mu a matsayin tamkar wasu waɗanda suka jefa kansu ne a cikin halaka da wahala. Don a lokacin an suna ganin cewa rayuwa, abin da ya dami mutum a lokaci shine kawai ya ta ƙoƙarin yadda zai gina kansa da gina rayuwarsa a nan gaba ɗinsa. Kamar in shi ɗalibi ne, lokacin da yawan muna ɗalibai ne a wannan lokacin, abin da ya dame shi shine ya kammala karatunsa, ya sami takardar shaidarsa, ya je ya kama aiki, ya sami albashinsa mai tsoka, ya gina rayuwarsa, ya fice daga mustawan rayuwa ta ƙasa ya zuwa wadda ta fita. Kuma shi kamar hankoron kowane mutum shine ya dinga kyautata rayuwarsa, ya dinga kyautata rayuwarsa, wanda ke da ma'anar ya taƙaita wahalansa, ya ƙure malejin jin daɗinsa har ya zuwa ƙarewar rayuwarsa ɗin. Wannan rayuwa wadda da ba dama ba ta da garanti akan cewa mutum zai rayu ɗin, domin kuwa har masu hankoron gina rayuwan su ma mutuwa takan bijiro musu bagtata. Al misali, ko takan ɗauro ya zama na hatta ɗalibai su ma sai zama sun mutu. Ya ma sha faruwa ba ɗaya ba ba biyu ba, ya zama a ranar bikin karɓan takardun shaida na karatu, ya zama wasu ɗalibai sun mutu. Akwai shekarun da ya zama na wasu sun ma fito da a cikin mota daga haraban jami'a ɗauke da takardun shaidar nasu da hulunan nasu mai ɗan faɗi na makaranta, suna fitowa bakin hanya wata doguwar mota ta zo ta bi ta kansu kuma suka mutu. To amma duk da haka shi ɗan adam hankoronsa a kullum shi ne kawai gina wannan rayuwa. Kuma duk lokacin da wani ya mutu mutuwan ba zata, sai a ɗan yi takaici na gajeren lokaci, a mishi takaicin cewa shi bai rayu ya ji daɗin rayuwa ba, gashi kuma yanzu ya riga ya mutu. Al misali, kamar ɗalibin da ya kammala karatu ya karɓi takardun shaida, yanzu duk ana sa rai zai je ya kama aiki, ya kyautata rayuwarsa, ya taimaki 'yan uwa da abokanan arziki, gashi kuma yanzu ya tafi, shi bai ji daɗin ba, wani bai ji daɗin shi ba. An yi zubi ba kwasa, an zuba jari ba jari ba uwar kuɗi.
Amma duk da haka abin mamaki, ɗan adam kullum hankoransa za ka ga bai wannan ba shi ne dame shi ba, baya tunanin to me yasa mutuwa take zuwa bagatatan, kuma ma in ma bata zo bagatatan din ba, in ma mutum ya rayu ya kuma taƙaita wahalansa, ya gajarta wahalansa, ya ƙure jin daɗinsa, ya kai wani gaya mai da za a ce yanzu ya yi nasara, wadda duk abin da ma'anar nasarar rayuwa, kamar a ce ya zama miloniya ko biloniya ko triloniya, yana da kuɗi kenan, ko ma a ce ma banda kuɗi ma ya riƙe mulki, kamar ya zama gwamna ko minista ko shugaban ƙasa ko basaraken gargajiya, wanda yake ganin, ko kuma a wajen aiki ya ƙure makwaran inda ake kawo a wajen aikin, kamar in shi soja ne ya zama general, ko in shi bawan ban zama ake ce masu sabon ba, ma'aikacin gwamnati ke to ban ce shi ma'aikacin gwamnati ya zama babban darakta. To muƙaddara ma duk haka nan, ko muƙaddara ma kuma muƙaddara tun da yake suka mai tunanin in ka gama dole dai in ka yi aiki za ka yi ritaya watan wata rana, in kuma kai ritaya za ka zo ka zauna. To muƙaddara ma har ya bi ya yi nasaran, har ma ya yi ritaya ya ga ya zauna yana zaune yana jin daɗin sa yana karɓan fanshi. To ƙarshe sai mene? A gaya ma bayan duk wannan nasara da ya samu a rayuwar duniya, ƙarshen ta sai mene? Sai ya mutu. Muƙaddara ya kai gayan abin da yake ganin makwaran cin nasara ne, kamar ya zama ya kuɗance kuma gashi da iko. To watan wata rana sai kuma sai ya mutu. Kuma in ya mutu nan za ka ga cewa yanzu yana mutuwa ɗin a rannan za a fara batun ina za a haƙa rami da za a bizne shi. A rannan ake batun ƙyallen da za a nannaɗe shi da shi a ji a bizne. A rannan ko za a haƙa ramin a saka a zurara shi a ciki a mai da ƙasa a rufe a tafi a bashi. To na'am, kila a nazarin mutane shi ya yi nasara, rayuwa ta yi tsawo kuma an yi ta cikin jin daɗi, amma dai ta ƙare ko? A nan ina bambancinsa a matsayinsa na wanda ya mutu da wanda kuma ya riga shi mutuwa? Ku gaya ma akwai wani bambanci? Yanzu duk cikansu sun koma makoma guda. To da a ce iyakar rayuwa kenan an gama, ba za a hura ƙaho a taso ba. To da sai mu ce tunanin irin waɗannan mutane na samun irin wannan nasara ya yi daidai. To watan wata rana za a hura ƙaho a taso matattu gaba ɗaya. A rannan kuwa baya wace nasara ka samu wajen jin daɗinka a rayuwar duniya ake la'akari da shi. A rannan me kai imani da shi, me ka aikata. A rannan abin da ke ci kenan. A wannan mai nasarar wannan rana shine wanda ya je ma Allah da kalbin salim, da zuciya wadda ta miƙa wuya. Rannan wanda ya nasara shine wanda ya je da imani da kyawawan ayyuka. Kuma wata marra ce ta sabuwar rayuwa za a yi yanzu, wanda shi ma na'am, kamar yadda a nan duniya ɗan adam ke guje ma wahala yake son ya kyautata jin daɗin rayuwarsa, to haka ma a wancan rayuwar gida biyu ne. Nan makwaran wahala wanda babu wahala irinsa, nan kuma makwaran jin daɗi wanda ba jin daɗi irinsa, ɗayan biyu ne. Imma makwaran wahala a wuta wanda mutum zai rayu ba zai taɓa jin daɗi ba har abada, ko kuma makwaran jin daɗi a aljanna wanda kuma mutum zai rayu ba kuma zai taɓa jin wahala ba har abada.
To amma wannan rayuwa za a yi kimanta ne da ya ka rayu a rayuwanka ta duniya. A nan ba a kiman yaya tsawon rayuwanka, ya tsawon da ka yi da yawan ayyukan da kai sam, ana la'akari da ainihin yaya zurfin imaninka da kuma ya daidai gwargwadon abin da ka aikata a cikin imanin, ya imaninka ya kuma abin da ka aikata a imanin. A nan ba a la'akari da ko daɗewanka, domin kuwa ya zo cewa lokacin da manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam ya rutsa da Yahudawan Khaibar, ya ba su zaɓi, imma su sauko su bi hukuncin manzon Allah, a buga musu jizya a ƙyale su akan addininsu, ko kuma in ba su yarda su yaƙi annabi ɗin. Suka tsaya suna jiran abin da za su zaɓa, aka ba su kwana 3. To aka ce akwai wani makiyayensu mai masu kiwon awaki, ya dawo da garken awaki wanda yake musu kiwo, sai ya ga gari an rutsa da gari a ƙofar gari. Ya tambaya ce me ke faruwa ne? Aka ce ai manzo Allah ne. Yace mene ma'anar manzo Allah? Aka ce Allah ne ya aiko shi da sako kaji kaji. Yace ya ake shiga musulunci? Aka gaya masa, nan take kalman shahada. Har ya ce da manzo Allah, to ya Rasulullah, waɗannan awaki amana ne, ya zan yi da su? Ga shi yanzu ni na musulunta ina tare da kai, kuma awakin mutanen garin nan ne da aka rutsa da su. Manzo Allah ce da shi, ai akuya ta san gidan mai ita, kora su gari za su je gidansu. Sai ya kora su. Can Yahudawa bayan waɗansu kwanaki sai suka zartar da shawarar za su yaƙi annabi ne, ba za su miƙa waya ba. Sai ga shi sun fito suna kirari da shirin yaƙi. Shi wannan mutumin wanda ake ce mashi Aswadun Ra'i yana cikin wanda suka fara mubaraza, ya kwama da waɗannan Yahudawa magidantansa na da, amma yanzu yana musulmi suna kafirai. Aka kashe shi, sai aka ɗauko gawansa aka zo aka aje bayan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Aka ce da manzon Allah ya waiga, sai aka ga maza kau da kai. To sai ne aka yi mawaki, zai faru ne? Manzon Allah da ganin shi amma ga irin kau da kan kamar kau da kan wato bai kamata ya kalla ba. Sai aka tambaye manzon Allah, me yasa ka kau da kai? Yace ai da ya waiga ya ga matansa ne na hurul ini suna share mashi kora. Shi ne sai kawai da kai ce bai ya ƙyale shi da iyalansa. To kun ga wannan rannan imani, rannan shahada, rannan aljanna. Saboda Allah kwatanta wannan in dai kai masoyin jin daɗi ne, kwatanta wannan da wanda ya rayu ya ji daɗin duniya, ya rayu ya tsawon ya kesha, ya kwanta hamshakin fada. Da shi wannan da nan take daga makiyayan awaki mai bin addinin gargajiya ko kuma ce kafiri, zuwa mumini musulmi, zuwa shahidi, zuwa ɗan aljanna, duka a lokaci guda. Kaga da ana la'akari da yawan salloli ne, da yawan azumummuka, da yawan abubuwa, da sai a ce to ai shi sallansa ba. To sallansa da shi da wanda ya shekara da shekaru da imani yana sallah da shi duk ɗaya, duk da shi bai ma yi sallan ba. Saboda da ya rayu da sallah sai ta zama wajibi a kansa, da kuma ya yi sallah ɗin. Saboda haka sai Allah ta'ala ya ba shi ladan tamkar ya yi sallah, duk da ko bai ba. To wannan ina faɗi ne don mu ji a lokacin da ake kallon masu sha'anin addini a matsayin tamkar mutane ne da ba su san inda suka sa gaba ba. Ga rayuwa sun bari ta duniya, gashi sun je sun sa kansu a cikin wahaloli da halaka. Wannan Ya kasa ganuwa ga ma'abuta duniya. Amma mu abin da muke gani, ai haka dama addinin ya gada. Mun wayi gari mun sami kanmu a nizami wanda ya saba ma addinin musulunci, wanda aka zo aka dankara mana da ƙarfin tsiya, kuma an mana ne kamar yadda yanzu kafircin duniya yanzu ya sake dawowa, yana komawa, yana sake mamayen ƙasar musulmi. A wancan lokacin ma abin da yake, ya zo nan ya kama ƙasar nan da ƙarfin tsiya, ya dankara mana nizamin rayuwarsa, ya dankara mana harshen sa ma a matsayin harshen mu, ya dankara mana tsarin mulkinsa irin yadda ke salon gwamnatinsa a kanmu. Kuma shi kenan ya shekaru kimanin 60 yana dankara wannan, sannan ya ce yanzu mun iya mu tafiyar da abin kamar yadda yake da buƙata. Aka ci gaba da tafiyarwa, aka wayi gari yanzu ba wanda ke tunanin akwai yadda za a yi a koma ma addini. Ana ganin kamar shi kenan ya riga wannan ba zai taɓa yiwuwa ba, sai kuma dai in Mahdi ya bayyana ya zo ya gyara. Don haka mutane suka ɗauka shi kenan sai dai ke zaman kanka wa shi to kai Mahdi ne, sai dai in shi zai zo ya gyara, amma wannan ba zai ba. Alhali da can da addinin ya kafu a wannan wuri ba Mahdi ne ya zo ya kafa ba, ko addini da can ma tun fil azal yana nan ne. Ashe tarihi bai nuna mana a wani lokaci tsafi da bori da maita su ne addinan gargajiya nan ba wanda ake bi. Ya kai addini ya zo ya kafu. Wasu bayan Allah ne suka sadaukar da rayuwarsu da kuma da rayukansu da dukiyoyinsu, suka yi da'awa, suka ce a zo ga addini, Allah ya tabbatar da addini da su. Saboda haka kuma wannan lokaci ma shi ma kadalik. Ba haka kawai ne ana zaune sai kawai sai a wayi gari abin ya bayyana. To muƙaddara ma ba muna musu cewa Mahdi zai bayyana ya gyara ya tabbatar da addini, na'am zai bayyana kuma zai tabbatar da addini. Amma kafin ya bayyana fa, wa ya ce maka hujjanka ko kuma kana da dalili na kai zaman ka kawai ka ce ainihin abin da duk ka samu ya saba mana Allah a yi da kai akan cewa ai Mahdi bai bayyana ba? In ka je wajen Allah ka ce masa mene in ka mutu? Idan aka ce ya aka ganka a nizamin da ya saba mana Allah, suka ce ya raba ai Mahdi bai bayyana ba ne. Ni ce maka wanda ni ce maka ka zauna ka jira ya bayyana, sai ka ce mene? In baka da hujja, bayan da aka ba wata ayan da take ya ko wanda kuka imani in ga kanku a nizamin da ya saba sai saba wani Allah, ku jira Mahdi ya bayyana. Ballantana ka ce ai kana da hujja, kana yi kana miƙewa ne ke abin da kake iyawa daidai gwargwado. To wannan ra'ayi na cewa mu mun jefa kawo kanmu ne a cikin wahaloli da mahalaka a wancan lokacin, ban san ko yanzu in na biyo turiyan turiyan zan sami in waɗanda suke da rai wanda suke gaya mana haka nan, ko za su iya faɗa mana yanzu haka nan ba yanzu. Amma ga lokacin abin da suke cewa kenan, muna ɓata lokacinmu ne. Mutum maimakon ya karatunsa ya kammala ya kama aikinsa ya kyautata rayuwarsa, ya ji ya ce yana wani addini ga irin ta nan, har ma ainihin a kama mutum a je a ɗaure shi ko ya sha wahala sauransu, duk komai nasa bai su kurkuce, ƙarshe ma amma kashe shi ma duk kaga duk ya iya hasara rayuwa ma gaba ɗaya. To bayan wayannan shekaru sai ga shi ita wannan da'awa da ake tsammanin ma ba za ta je ko ina ba, za a murƙushe ta ne. Sai ga shi yanzu ita da'awan tana nan, kuma ma ta daɗa ƙarfi, kuma ga shi kuma nizamin kafirci shi ma yana nan, amma ya daɗa sukurkucewa, kuma har shi ma kansa yana jin tsoro, ya san cewa zai mutu, kuma ya san akwai mai kashe shi.
Kuma ya fara jin tsoron lallai ya tabbatar da cewa wannan abin da yake jin tsoro ke baya tsammanin zai kai ko ina, shi zai tabbatar da wani nizami bayan shi. Akalla yana jin wannan tsoron. Saboda kuma na iya cewa maƙiya na tsoro, masoya kuma fa suna fata. Wannan sakamakon sadaukar da kai ne wanda Allah ta'ala ya amfani da wajen da wasu bayansa akan hakan. Wasu Allah musu tagomashin su su ba da rayuwansu a kan su ga cewa addini nan sai ya tabbata. Na'am, da gaske ne sun sa kansu haɗari kamar yadda mabuta duniya ke cewa haka ɗin haɗarin za a kashe su. Kuma na'am, da gaske ne suna iya faɗawa cikin wahaloli kuma ana ma iya raba su da ransu. Amma na'am, ba su yi hasara ba. In jin daɗi ne suka rasa, to sun sami wanda ya fi shi. In rayuwarsu suka rasa, sun sami wanda ta fi ta. To balantana ma yanzu na ga da yawa irin waɗannan mahassada da magabta ɗin sun canza salon surutu. Yanzu suna mana surutan cewa yanzu a duniyance ma mun fi su. Sun fara gunaguni, to ya aka yi haka? Sun fara hayaniya dangane da gidaje da motoci har da kyawawan fuska. To sai mu ce ku mutu da baƙin ciki. In waɗannan kuke jin haushi, ku shirya za ku ƙara jin haushi. Za ku ga ƙarin gidaje da ƙarin motoci da ƙarin arziki. Amma wa ya gaya muku, wa ya gaya muku muna tsoron mutuwa? Ko matsorata ne? Kun ga wato kenan ashe wannan hanya ta sadaukar da kai ita ce hanya ƙwara ɗaya rak wadda za ta iya fitar da wannan al'umma. Kuma ko ba a gaya maka ba, in ka ga abin da ke faruwa a duniyar musulmi, ka san cewa in daura ɗin ta zagayo nan, to ka san da suwa za a fafata. Sai mana, ko yanzu ma ai suna son su waɗansu abubuwa, suna jin tsoronmu ne. Wani lokaci za a ce an fito da wani sabon tsari za a koya ma haƙƙin firamare ma wajibi ne, sai a ce kai wayannan mutanen fa za su yi bala'i. Sai ka ji an yi kus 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 sai a janye. Wani lokaci sai ka ji an shirya wani program duk za a yada a talabijin da rediyo, sai a ce waɗannan mutanen fa za su yi bala'i. Sai ka ji an ce an janye. Duk wani nau'in da tsara da ja'irci da suke so su kawo, suna jin tsoro, saboda sun san akwai waɗanda yake in aka taɓa nan ba fa za su yarda ba. To har ma ta kai ma har majiya daɗin duniya ɗin wani lokacin suka ce wani amfana da ku, Allah ya saka ku da alheri, da ba dun kuma ma ɗan muƙamin nan da muke aka abin da duk da ma mu sai oho dai ku duniyan kuka sani, mu muna yi saboda wani wata manufa ce ta daban. To muna ganin yadda wanda abin yake son komo magana akai dangane da ainihin yadda kafircin duniya gabas da yamma ya tashi ne diran mikiya akan al'ummar musulmi da kuma addininsu. In wani bai fahimci cewa da addinin nan ake yi ba, in wani bai fahimci cewa da al'ummar nan ake yi ba, to yanzu ya fara fitowa murara.
Ga duk mai ji da mai kuma gani. Dama can mamayan ƙasar Falasɗinu wadda waɗannan la'anannun suka yi, suka ayyana ƙasa a kan ƙasar al'ummar musulmi yau shekara kimanin 56 kenan. Ba a taɓa wata rana da ranar nan za ta ɓullo ta faɗa ba face aƙalla sun kashe mutum guda, ko kuma sun kashe mutane da yawa, ko sun rusa gidaje, ko sun kori waɗansu mutane daga gidajensu. Wannan babu rana, babu wani yini da aka taɓa wayewan gari rana ta faɗa ba su wannan ba, ko kuma rana ta faɗa kafin ta fito ba su ɗayan wa'annan ba, ko sun kisa, ko sun rufe gini, ko sun kori mutum, ko sun azarta wani, ko sun ci zarafin wani. Wannan kuma an shafa wannan shekaru ana yi. To a wannan lokacin su duk tsawon zamanin nan ana magana ne dangane da wai al'ummu ne guda biyu. Ɗaya al'umman sunanta Isra'ila, ɗaya sunanta Falasɗinu. Kamar kai ka ce ana rigima ne tsakanin Isra'iliyawa da Falasɗinawa, ko kuma Larabawa da jinsin mutanen da ake kiransu Yahudawa. Sauran al'umma su ba su ga abin ya shafe su ba, saboda da zaran ka shiga a ce to kai mai haɗa ka, kai Balarabe ne. Har ma an ce sun taɓa zuwa nan suka samu wani ɗan siyasa na ƙasar nan yake ce da su ai rigima ce tsakanin Larabawa da Isra'iliyawa, shi kuma ba Balarabe ba ne. Wato da yayin da 'yan gwagwarmayan Falasɗinu suka zo da ɗan taimako wajensa, ya ce to shi ai shi ba Balarabe ba ne. Wato su Larabawa ne, shi kuma ba Balarabe ba ne, ballantana shi ba. To yanzu muna iya cewa a zancen nan da muke yi sun fito sarari sun ayyana cewa in baka sani ba, wai sun gano wasu 'yan tsagera Yahudawa suna son su yi amfani da jirgin sama wanda ba shi da matuƙi, su shaƙe shi da bama-bamai, su jefa shi masjidar a ƙasa ya rusa masallacin. To tambaya ita ce, yaya za a yi su su gano wannan? Mun fahimci cewa tun da wannan sanarwa ce da su wannan haramtaccen gwamnatin suka yi, to ba wasu ne 'yan ta'addan ba illa wannan haramtaccen gwamnati wadda ba wanda ya keta ta'addanci a doron ƙasa. Dama Yahudawan nan birori ne da aladu. Ba wanda ya fi su ƙazanta a doron ƙasa, ba wanda ya fi su ɓarna a doron ƙasa. Kuma ɓarnan suke ta yi. Wane ne kullum yake rugurguza gidaje? Wane ne kullum yake kashe-kashen mutane? Wane ne kullum yake gudan wuta akan al'umma? Su ne. Saboda haka wane ne kuma yanzu zai shaƙe jirgin sama maras matuƙi ya tsunduma da shi akan masallaci? Ko shakka babu su ne. Wannan ma ya tunatar da ni cewa mu ma muna jin lalle su ne ma har wala yau suka yi amfani da jiragen sama ko da matuƙi ko ba matuƙi, suka harbi dogayen ginin nan na cibiyar cinikayya da ke birnin New York a ranar 11 ga watan Satumba. Suka malƙwaye akalan abin, suka ce musulmi ne Larabawa suka yi domin a koma a yi faɗa da musulmi. Wa ya sani ko jiragen saman nasu ma ba su da matuƙa, ko sun sa wani na'ura ne ya ɓaci matuƙin, ko kuma sun yi amfani da wasu, su suka sani da suka yi amfani da wannan. Amma dai wannan aiki irin nasu ne. To yanzu muna iya cewa in da can ana batun rusa gini ne na mutane wanda suke kwana, to yanzu kuma in an rusa masallaci fa, wanda suke cewa su matuƙar ba a rusa wannan masallacin sun gina ɗakin bautansu na Yahudawa a gun ba, tamkar ma ba ma'ana a wajen kafa ƙasar Isra'ila da suka yi. Domin wannan masallacin shine Isra'ila, masallacin na Isra'ila, Isra'ila kuma masallacin ne.
Saboda haka sai sun rusa wannan masallacin, sun gina sauma'a ta ibadan Yahudu a daidai wannan wuri, kuma shine hankoron duk dama akan shi aka kafa ƙasar. To in wannan shi ma za ka gan shi a matsayin faɗa ne tsakanin Falasɗinawa da Isra'ilawa, sai mu ce to kai ina imanin ka yake? Ya wani abu ne za a yi yanzu ka ce musulunci ne kuma? In za ta kai ma za a rusa wannan masallaci, kada Allah ta'ala ya ba su ikon yi, wanda yake shine farkon alƙibla na wannan al'umma, kuma shi ne wuri mafi tsarki a nazarin musulmi da dama, kuma in ce mafi yawansu, cewa shine birni mafi tsarki na uku a nazarin duniyar musulmi. To in ya zama shi ne ake hankoro yanzu, in aka yi na uku sai na nawa? In na uku ya yi sai na nawa? Ku gaya man. Ba sai na biyu ba, daga nan sai wanne? Sai na ɗaya. To wannan kuma ya tunatar da ni haramin Imam Ali alaihi salam a birnin Najaf, wanda shi kuma a sarari ya take cewa in ma ka ɗauka kai a rashin wayanka cewa sun je yanta Iraq ne, to yanzu sun ce za su je wannan masallacin shi ma za su yanta shi daga waɗanda suke ciki suke sallah. Yaushe kafiri ba Amerika za shi birni mai tsarki na Najaf ya fitar da musulmi a cikin masallaci ya ce ya yanta masallacin? Wannan kuma yana nufin menene? Shi kafirin ya shiga ya yi mene? Wani na iya gane cewa an yanta masallaci daga musulmi? To wannan abin da ya fito daga bakin su kenan. Kwanakin baya sun yi lugudan wuta na rashin imani irin wanda ba su taɓa yi ba a birnin Najaf. Duk kewayen haramin nan sun rugurguza duk gidajen da ke wurin, kuma nan ne ma da ainihin waɗanda gidaje ne wanda suke galiban su malamai ne mazauna wurin, sai kuma kantuna na dukiyoyi da sai da abubuwa musamman ma littattafai. Duk birnin Najaf in akwai masjidin usisa ala taqwa li awwal yawm, to muna iya cewa to wannan ita ce Madina usisat ala taqwa li awwal yawm, domin da can kabari ne na Imam Ali alaihi salam, wanda lokacin da aka yi shahada a Kufa, kafin da an soke shi yayi jinya kafin Allah karɓi shahadansa, shi ya nuna inda za a bizne shi, yace yana gudun makiya na Bani Umayya kada su tona gawansa. Lokacin daji ne, ba gida a wurin. Ya nuna daidai wurin, yace shi a bizne shi a nan don kada ya zama wani ya san inda kabarinsa yake. Na aka bizne shi, ba wanda suka san kabarinsa sai iyalan gidansa, sai na kusa da shi sukan je ziyara, amma rukukin daji ne. Har mulkin Banu Umayya ya ƙare, wa lokacin mulkin Banu Abbas su ma duk ba a san da wurin ba. Sai wani sarki cikin sarakunan Banu Abbas ya je irin farautar nan na nishaɗi, ya ga wani naman daji a guje, sai je shiga surƙaƙiyar. Ya shiga surƙaƙiyar ne, shi kuma yana ƙoƙari ya rasa in ya yi su kwani doki sai ya ji kamar wata iska ta tun ko dokin shi ta dawo da shi ba. In kuma ya nemi, yana ganin naman daji, in ya nemi soka mashi sai ga an cin kuɗo mashin baya, kuma yana ganin naman daji amma ya kasa cin masa. Sai ce to akwai wani asiri ana aka ne yace a kira, aka kira wani mutumin ƙauye da ke kusa da wurin, aka ce me aka ga me kaji me kasan dangane da wannan daji? Sai mutumin cikin sa na tsoro ce ina cikin amana in na faɗa? Yace kana cikin amana. Ce to abin da muka sani shine kabarin Ali bin Abi Talib. To wannan sarki mai suna Harun wanda suke ce masa wai Rashid, to sai sa aka sassare itatuwan aka yi gini aka maishe shi wurin da yanzu sananne ne. To kuma har wala a sanin mu har wala wannan ne daidai wannan wurin nan ne kabarin baban mu Adam alaihi salam, kuma nan ne kabarin Nuhu alaihi salam, nan ne kuma kabarin Ali bin Abi Talib alaihi salam. Su uku ne a kwance a gurin. To sannan bayan Allah suka fara zuwa suka kafa gari a wurin.
Har aka waye gari ya zama shine cibiyan ilimi na addinin musulunci na duk duniyar. Ba wani gari da ya kai wannan gari yawan malamai da ɗalibai, kuma ba wani garin da aka rubutu da tawada fiye da wannan gari. Ba inda tawada ya sha wahala irin wannan gari, ba inda aka raya darare da karatu irin wannan gari. Yau wannan shine wannan garin da waɗannan la'anannu suka je suna da gudan wuta, amma sauran al'umma suka tsaya suna kallo a matsayin wai ana rigima ne da wani wai ɗan tsagera mai suna Muqtada Asabar da kuma dakarunsa masu suna Jeshul Mahdi. Yanzu za a ƙwato masallacin ne daga dakarun Mahdi. In zai iya fahimtuwa maka, in ta'assubancin ko 'yan ƙasanci za ka ce Iraq ne, ko kuma ta'assubancin mazhabanci za ka ce Shi'a ne, to ni buɗe abin da muka sani shine wanda bai bar kabarin Imam Ali ba, ba zai bar na manzon Allah ba. Yanzu mutane a wannan lokacin cikin kwanaki da suka kwashe suna da gudan wata ɗin, bayan a wannan lokacin saboda ruwan wutan da suke yi ta kai mu ainihin bizna mutum ba zai yi ba, don ba za a fita da gawa a je a yi jana'iza ba tunda ana zuba wuta ne daga sama. Haka nan aka riƙa tara gawawwaki, sai bayan da abin ya yaye bayan kamar kwana 20 an ƙirga gawa mai sunan gawa wanda aka gani aka kidaya, banda wanda ba a gani ba. An ƙirga gawa mutum 770. To wa Allah kuma kaɗai san adadin waɗanda aka kashe a wannan lokaci. To da abin mamaki ne shirin al'umman nan dangane da wannan abin da ke faruwa, kuma abin mamaki ne da duk duniya ba su tashi sun kya akan waɗannan la'anannu suka ce da addinin mu kuke faɗa ba. To ban san abin da suke jira ba, sai sun je Madina ko Makka sannan za su gane Najeriya ƙasa yana cikin barazana. Ga shi ga haramin Imam Ali ga abin da suka yi masa. Wannan kuma karo na biyu ne suka koma wannan wurin, kuma ba ma tsammanin sun janye kenan, saboda suna nan da hankoran Sudan da ba su cimma burin su, saboda ko da suka janye burin su bai cika ba, suna nan a bayan gari. Irin yadda Bahaushe kan ce ana murna ba ya tafi, ashe to yana bayan gari. To wannan waɗanda suke wannan shegun da suke bayan garin Amerikawa suna nan kuma bayan garin Najaf. To kuma idan ta'assubancin mazhaba kake da shi, to kuma daga da su da suka ci gaba da yi, suka yi ɗaya ba ɗaya ba biyu a birnin Fallujah kuma fa, shi kuma da sunan wai Zarqawi, ko kuma lugudan watan da suka yi akan ƙasar Afghanistan ba da sunan za su kama Osama bin Laden da rai ko ba da haƙa kaburbura na musulmi da suke cicciro ƙasusuwan su kai Amerika su gwaji su ga ko akwai shi a cikin wayan da suka gaji fa, ko da kabari ya tsufa a tona, in an ce tsoho ne a mayar da ƙashin, in sabo sabo ne a ɓallo wani ɓangare na jiki a kai Amerika a gwada. Shi kuma wannan da suka yi shi kuma fa da wa suke yi, shi ma ba da addinin ka ba ne. Yana a ɓoye da a bayyane cewa mu da addinin mu suke faɗa. Yanzu addinin mu ne suka ba shi sabon suna, suka ce sunansa ta'addanci. Al'ummar musulmi suka canza musu suna, suka ce sunansu 'yan ta'adda. Kuma yanzu dun wawaita al'umma, mutanen nan da suka ce su sun shiga Iraki ne saboda akwai muggan makamai da Saddam zai amfani da wa'annan makaman ya harbe su, saboda haka sun je kare kansu ne. Sai gashi da suka shiga suka yi shiru da neman makamai, ana ina makaman, ina makaman, har suka dawo da bakunansu suka ayyana cewa ba makama. To tun da yake kun je neman makamai, ko duk da zuwan kunne ya saba maka'ida, har a mustawan abin da kuka imani da shi da kuka bisa aƙidodinku, har da majalisar ɗinkin duniya da kuka yarda da ita ta ce zuwan ku haramun ne. Tana majalisar ɗinkin duniya nan na binciken ko akwai makaman bisa matsin ku, kuka ce masu binciken su fita, ko kun san akwai, kuna da rahoto na intelligence ya nuna akwai, kuka shiga. Yanzu kuma kun ya kun ce Ashe rahoton ma ba na gaske ba ne, amma ba ku wanda ya ce da rahoton bai laifi ba, kuma ba ku ne kuka ce a yi rahoton ƙaryan ba. Na wani jami'in masanin sha'anin harhaɗa makamai ɗin da aka fi da shi cewa shi ya san ƙarya suke, kuma su ma sun san ƙarya suke, sun san ba ma ba makama. To muƙaddara ma kamar yadda kuka ce, sai kuka shiga kuka yanzu kun ayyana cewa ba makamai ɗin, kuma kun tabbatar da cewa rahotannin asirai da aka ba ku aka ce akwai makaman nan ya tabbata ba na gaskiya ba ne. To me ya rage yanzu? In za a sa mizanin hankali, ai sai ku fita daga ƙasan ko ku tattara na ku fita, sannan ku nemi afuwa cewa a yi haƙuri, mu mun ɗauka akwai makamai ne za a harbe mu. Alal aƙalla irin idan 'yan sanda suka je gidan mutum bincike, aka ce gidan nan naka muna da rahoto akwai ganyen wuri, suka ce to ku zo ku bincika, sai suka sha ba su gani ba, za su ce maka yi haƙuri, an ba mu rahoton ƙarya ne, wani ya gaya mana kana sai da wiwi ne, ashe ba ka sayarwa, ko ba haka za su ce ba? In kuma sun mishi wani damage su biya ki. To abin da ya kamata su yi shine su ce mu rahoton asiri ya nuna mana kuna da makaman da za ku harbe mu da shi, yanzu mun gano babu, saboda haka ku yi haƙuri, yanzu za mu biya diyan duk barnan da muka yi na dukiya da na rayuka. A lissafta duk mutanen da suka kashe duk su biya diya, a lissafta kuma duk gine-ginen da suka rusa duk su biya kuɗi, su ba mutanen kuɗi su gina kayansu su fice daga ƙasa. To amma bayan da suka ce ba makamai, wai kuma wai yanzu sai suka canza manufa, yanzu kuma wai babban manufansu ita ce su kama Saddam. Suna neman Saddam, ana nan ana nan suka gan shi a rijiya ko a rijiya na ba ruwa a rami. To kuna neman Saddam ne, to kun kama shi, kun bincika lokacin ba su gano ba makamai ba, suka bincika da kwarmin kunninsa da ramin ido da hanci har baki, suka tura tocila duk suka leƙa, ko ma makamai na nan duk daidai ma sun duduba dai. To yanzu me ya rage? Ba sai su kwashe shi ba, in shi ne ku tafi da shi kun kama. Sai kuma manufa ya canza, wai yanzu suna ba mutanen Iraq yanci ne da demokuraɗiyya, yanzu suna kafa demokuraɗiyya ne. To wannan izgilin har ga su Amerikawa ma bai iya karɓuwa musu ba, cewa wai an je ne yanzu ana kai demokuraɗiyya ne. Ina ruwanku da kai demokuraɗiyya a wani wuri in ba a demokuraɗiyya a can? Ku ba kuna demokuraɗiyyan ku ba? To wani baya demokuraɗiyya, ina ruwanku da shi? Wato wannan nan kenan duk inda ba a demokuraɗiyya za ku je kenan ku kai demokuraɗiyya. Ai akwai inda ake da sanagoran gargajiya, ku je ku kai musu demokuraɗiyyan mana. A Ingila har yanzu da gidan sarauta, ku je ku tumɓuke ku ba su demokuraɗiyya, a zaɓi shugaba irin na Amerika mana. Me yasa ba wasu haka nan ba? Su amma demokuraɗiyya wai suke. To ganin izgilin nan bai ma sai kame kame daban-daban. Na baya bayan nan shine wanda shi shugaban su Bush, Allah tsine masa albarka, yake cewa wai dalilin da ya sa suka kai hari inda terrorist suke shine domin su sa su terrorist ɗin nan su kasance ko da lokaci sun takura su, sun ba su wahala a gidajensu. Mai in domin in ba su ba su wahala a gidansu ba, su za su zo su kawo masu wahala a gidansu na Amerika, za su bi su har Amerika su kai masa wahala. Saboda haka yanzu sun je su ba musulmi wahala ne a ƙasansa, domin kada shi ya je can Amerika ya ba su wahala, sai ana tafa masa. Ashe ma'ana yanzu duk ba ma makamai ne ba, ba ma kama Saddam ba ne ba, ba ma yanci ne demokuraɗiyya ba, a'a, za a je ƙasar mutum ne a ba shi wahala don kar ya zo Amerika ya ba Amerika wahala. So Amerika yanzu ta zauna lafiya. To in haka nan ne muna iya tambaya, wane ne ya je Amerika ya ba ku wahala? Kun ce Alƙa'ida, ƙungiyar Osama bin Laden. To kun je kun kai ma Osama bin Laden hari, ba ku same shi ba, kun ba shi wahala, yanzu yana tsaunin da ba a san a wani tsauni yake ba. Ashe bai ishe ku ba? To kuka ma ba Afghanistan gaba ɗaya wahala, har kowane alfahari cewa za ku mai da abin Afghanistan shekara 100 baya.
Kuka koma da mutanen da suke hawa motoci suna hawa jakuna, kuka koma inda ake da ruwan famfo yanzu ana ɗiban ruwa a kududdufi, a je da jaki a ɗora mashi tuluna, yana bayan gida ana ɗiban ruwa, yana bayan gida a ruwan ana ɗiban ruwa wanda za a ci a yi girki. Duk da wannan bai ishe ku ba, sai kuka je Iraq, wanda kuma ba ku iya danganta abin da ya faru a 11 ga watan Satumba da Iraq ba ta kowane hali. To wannan ya nuna tun da ba da wahala a wa'annan wurare ne ake ba iyaka da inda za a je a ba da wahala. Ma'ana za su je su ba duk inda musulmi yake wahala. Kaga wato kenan tun da wannan karan yau Iraq ne, to yana iya zama gobe Syria, jibi kuma Jordan, gata Lebanon, citta Saudi Arabia da sauransu da sauransu. Wato kun sun dinga zuwa ba da wahala kenan. To waye sanar da kai tun da hankoron mutum ya saka musulmi a wahala ne, waye sanar da kai in ba zai zo ba da wahalar nan ba? Tun da ko da duk abubuwan da yake cewa akwai, duk yana iya zuwa nan, yana iya zuwa nan da sunan yana akwai makamai, yana iya yin hakan. Don akwai kwanakin bayan su jaridu sun rubuta cewa wai a can Amerika sun gano cewa 'yan ta'adda na kawo makamai arewacin Nijeriya, kuma ana ɓoye makaman a fadojin sarakunan gargajiya ne. Wai tsawon tsumma zai shiga uku. Amma na san ƙaho in yi haka zai ce da ba duk 'yan shi'a ba da mun shiga uku. To waye sanar da kai yana iya cewa ya zo nan akwai makaman a fadojin sarakan gargajiya. To kuma yana iya zuwa da hujjan cewa ba demokuraɗiyya a nan, zai kawo demokuraɗiyya. Ko ba kuma mun ga inda yake taɓa ɓato akan Darfur, yammacin Sudan. Na'am, ba mu ji daɗin abin da ya faru a Darfur ba, ba mu kuma ji daɗin matsayin gwamnatin Sudan ta Umar al-Bashir dangane da wannan al'amari ba, da ma da tsaurin gindi da suke ba 'yan Janjaweed masu kashe mutanen Darfur da sunan su baƙi ne, ba Larabawa ne su ba. Amma kuma duk da haka mun san ba abin da ya gama wannan da mutanen Amerika ko Turai. Babatun da suke ba wani abu ne illa suna neman sanadi ne na su je su shiga Sudan. In kuma sun shiga Sudan, wani abu daban za su je, ba Darfur ba ne. In ma Darfur ne za su ƙara musu ma wahala ne, in kora ne ma za su ƙara ganin bala'in kora da yunwa da kisa, domin su za su shiga ne da wani hadafi na daban. Dama suna neman dalili ne da kima za su samu su kutsa cikin Sudan, to kuma sun shiga, to shikenan kama ƙasar za su. Dama can suna da program na raba ƙasan biyu, kudu su ba kiristocin kudu, arewa kuma da yake nan akwai arziki na kwance a nan, kuma su shiga ɗiban dukiyar da kenan. To kun ga suna iya shigowa da sunan kawo demokuraɗiyya ko da sunan kawo ‘yanci ko da wani dalili wanda suke bayarwa suna iya zuwa nan. To balantana mun san abin da ke kai su, mun san abin da ya kai su Iraq. Kuma yana da kyau al'ummar musulmi su fahimci wannan. Su fa sun kama Iraq ne a matsayin sun kama ma Isra'ila, don dama Isra'ila tana da hankoron cewa ita ƙasanta za ta kafa shi ne a wani wuri da take ce mai Isra'ila babba, wanda ya haɗa da duk ƙasan Falastinu da duk ƙasar Lebanon da wani ɓangare na Turkiya da duk Syria da duk Jordan da duk Iraq da wani ɓangare na Iran da duk Saudi Arabia, ko kuma wani ɓangare na Saudi Arabia, arewacin Saudi Arabia wanda ya haɗa da birnin Madina, da kuma wani ɓangare na Misra wanda yake su wannan sun kewaya shi mamafa ne wanda yake taswira gashi nan za ka gan shi mamanne a ofishin manyan su, sunansa Greater Israel, Isra'ila babba, hankoronsu kenan. Kuma an kama musu Iraq ne a matsayin matakin farko, in ba a manta ba haka ma aka kama Palestine ai. Don Birtaniya kamar yadda Ingilishi suka zo nan suka yi mulkin mallaka a nan Nigeria, haka je suka je suka kama Palestine suka yi musu mulkin mallaka. Daga baya ya tabbata cewa sun kama ma Isra'ila.
Daga nan suka riƙa shigo da su a hankali a hankali da sunan 'yan yawon buɗe ido. Daga yawon buɗe ido aka ce to tunda suna da yawa a samu musu unguwan da su riƙa sauka. Daga unguwa sai aka ce to a ba su rabin gari. Daga rabin gari sai ma nan kawai sai suka ayyana ma sun kafa ƙasa, suka ce a tsaga Falastinu ɗin biyu. Suka ayyana ƙasa a kashi 20% na Falastinu, sauran kashi 80% yana hannun Falastinawa. Yau an waye gari kashi 85% na ƙasan yana hannun Yahudu ne. Kuma dukkanin ƙasan gaba ɗaya sunanta Isra'ila ne, tunda ko da Falasɗina shi ba ƙasansa ba ce a nazarinsu. An yana ne zaune ne kawai a cikin ƙasar da take sunanta Isra'ila. To me kuke tsammani wannan irin program ɗin ne ma har wala yau suke da shi a Iraq? Saboda kamawa suka yi, sai dai idan uwar bari za ta kore su, sai dai a kore su a ƙasar nan, amma sun kama ƙasan kenan a matsayin sun kama ma Isra'il, ba kun fita za su yi ba, sai dai dole ta kore su. Har ma suna batun cewa sun wannan shine kamo na biyu da kamun da suka yi ma Babila. In ba manta ba, a tarihi akwai daular Babila da sarkinta Bukhta Nasar, wanda ya kama duk Yahudawa gaba ɗaya mai su Babila ɗin, ya bautar da su shekara 100. A lokacin da Attaura ma ta ɓace, harshen Yahudu ma ya ɓace. To nan Babila ɗin na cikin inda Iraq take yanzu. Wai yanzu su ma sun kama Babila ne, suna rama abin da aka yi musu sama da shekara 2500 da suka wuce. To kuma banda wannan akwai batun shirinsu na faɗa da al'ummar musulmin duniya gaba ɗaya, wanda har sukan fi ma da yawan musulmi nazarin abubuwan da aka faɗa a hadisai na abin da zai faru. Al misali, sun san da hadisan da suka ba da bayanan bayanan Imam Mahdi da kuma dauran da Iraq za ta yi a ainihin bayyanan nasa. Saboda haka sun je ne su hana wannan. Sun kuma san lalle addinin nan zai ɗago, zai kuma mamaye duniya. Wasu suna ƙoƙari ne shi wannan su hana. Saboda haka suna faɗa ne da shi addinin kansa. Har wala yau a cikin manufofinsu akwai kwashe dukiyoyin al'umma duk inda dukiya take. Saboda ana cewa su Amerikawa a zancen nan da muke yi suna da kashi 4 ne bisa ɗari na al'ummun duniya, amma sama da kashi 40% na dukiyar duk duniyar nan yana hannunsu ne. Kuma suna itikadin cewa duk inda dukiya take, a birbishin ƙasa ne ko a ƙarƙashin ƙasa ko a ina ne a duniya, dukiyar tasu ce, kuma za su je ko tsiya su ɗebo. To nan akwai musulmi maƙiyansu miliyoyi, sannan kuma akwai mai, akwai arzikin mai wanda shi ma yana ce abin da ya kai su Iraq. Suna nan yanzu suna ta kwasa. Kuma ma an gano cewa man nan yana nan kwance a wannan area da suke ta hayaniya aka yi na Darfur da kuma cikin Chadi da arewacin Nigeria. Saboda haka yanzu sun ma mai da hankalinsu ga ɗiban mai ya zuwa nan ne. Ko ba kuma ma yanzu zancen nan da muke yi sun fi dogaro da man Nigeria fiye da man ƙasashen Larabawa. Har ma wani su kwanakin bayan cewa su ai ba ana ta surutu kan man Laraba, ai su ba da man Laraba ma suka dogara ba, da man Venezuela ne da na Najeriya da shi suka dogara. Najeriya ma yake sosai, don wani lokaci sukan ce Afirka. To kuma yanzu ko ba ku da labari, waɗannan la'anannu yanzu suna nan a gaban tekun Nigeria, sun sa jiragen su na yaƙi da sojojinsu a wurin, wai sun zo za su ba Najeriya tsaro. Kuma kar ku manta dolayen Abuja. Dama da shan su ne, sun ko iya dasa dolaye. Kaga shugaba dolo, mataimakinsa soko. Wanda bukatunsu kawai su ne su dai kawai a biya musu waɗansu bukatunsu na a ce ko ai wani a ce shine kaza shikenan. Yanzu da wannan sokon za a ce mashi to kai ne za mu baka shugabanci nan gaba. To amma duk fa dukiyan ƙasar mu rabu, hey, to ku kwashe kawai, ni dai na ku bani shugaba shikenan. Duk komai zai iya ba su. Ce to kuma za mu yanka musu, to ai ta yankawa.
Ko mene za su iya yi in zai so ɗin za a biya musu bukatunsu. Saboda haka in ma mutum bai farga ba, to shi kafircin duniya shi ya riga shi da faɗa da kai, in kai baka shirya faɗa da shi ba. Kamata ya ka zama cikin shiri. Duk lokacin da ya zo maka, kare ya zo maka ba zata, don yana iya zuwa kowane lokaci. To ba sai ya zo ba, muna da aiki ba ja a gabanmu. Domin ko in mutum ya la'akari da yadda ƙasar nan take, da yadda take shekara 20 da suka wuce, da yadda take shekara 40 da suka wuce, da yadda take shekara 80 da suka wuce, da yadda take shekara 100 da suka wuce, da yadda take shekara 150 da suka wuce, zai ga kullum tana canji ne daga kama mai muni zuwa wanda ya fi muni. Ko ba al'amuran haka yake ba? Kullum sai ka ji an ce gara bara da bana. Wannan ko ta kowane nahiya, ta nahiyan tarbiyyar mutane, ta nahiyan walwalansu da jin daɗinsu ne, ta nahiyan komai da komai, sai ka ga cewa a baya sun bi. Ballantana musamman ana batun tarbiyyar mutane, to ballantana kuma mizanin addini, ka sa mizanin addini ka gani wannan abin da muke faɗi sai ga iyaka ne. Da can an fi addini, bature ya zo abubuwa na ta lalacewa sofa sofa, har yau shekararsa 100, har yanzu abubuwa sai da lalacewa suke. Tun da 'yan shekarun baya za a ce muku wata rana sai al'ummar musulmin ƙasar nan sun rasa zuciya, kafir ya mallake su, sai mutane sun ce ba zai yi ba. Ana nan sai yana ta aukuwa, har ma ba da ƙarfin soja ba, har ma su suke kaɗa ƙuri'a, har malaman su suna ba da fatawan cewa wajibi ne su kaɗa ƙuri'a. To yanzu ga wani salon lalacewa da ya zo ma al'ummar musulmi, wanda ba mu san inda wannan ya fito ba. An yi wani biki da aka ce na tunawa da daular Shehu Usman ɗan Fodiyo shekara 200, amma sai aka ɗau gayyato wani Kirista, aka sa masa babban riga, ta fi ta wanda ake ce ma wai sarkin musulmi, aka sa masa alkyabba ta fi ta wanda ake ce ma sarkin musulmi, aka sa masa jibgegen rawani ya fi na wanda ake ce ma sarkin musulmi, sannan aka ɗora shi a doki ingarma ya fi wanda ake ce ma sarkin musulmi ya hau, aka kuma sa masa laima a sama. Su wani irin lalacewa ne ya dubi wannan al'umma. Na ji an ce wasu hayo suna cewa ba laifi da yin haka nan, ana tambayi suna cewa ba laifi ga yin haka nan, sai mu ce musu to mu da abin da muka sani, ita shari'a in ta aje doka wani lokaci fassaranta akan koma ma urfi. Alal misali, haramun ne namiji ya shiga mata, haramun ne mace ta shiga maza a shari'a. Amma in muka koma meye shigan maza, meye shigan mata, to muna koma ma al'adar mutane ne. Domin abin da yake shigan maza a nan sai ya zama na mata a wani wuri. Alal misali, mu a nan mata na ɗaura zani, amma idan ka je Malaysia da Indonesia za ka ga maza da ke ɗaura zani, mata kuma su suna sa doguwar riga ne kamar jallabiya. Saboda haka a can sarakunan su kamar sarkin Malaysia zani yake ɗaurawa, kuma liman ma zani yake ɗaurawa. In a can za a kira an shirya juma'a sai kaga liman ya fito da zanin sa, ladan ya kira sallah ya hawa ya huɗu ba. Inda liman zai zo ba zani da za a ga ya ɓata lamari. Ya me sami liman ne ko zani bai ɗauro ba. To amma mu a nan da za a jira liman ya fito da zani sai masallaci ya tarwatsa. Saboda mu a nan zani shigan mata ne, idan ko namiji ya ɗaura sunansa ɗan daudu. Saboda haka idan muka tuntuɓi shari'a muka ce haramun ne namiji ya shigan mata, za su ce mana eh haka ne, haramun ne namiji ya shigan mata. To a Najeriya ta Arewa haramun ne namiji ya ɗaura zani saboda shigan mata ne. Amma a Malaysia da Indonesia da Yaman halas ne namiji ya ɗaura zani. Kai ma bai kamata liman ya zo ya huɗu ba ba zani ba.
Saboda bai girmama matsayinsa ba, dole ya sha zani mai kyau. To kuma zuwa na Sudan na ga wani abu mamaki. Na ga wani mutum namiji da rawani da abaya, amma da kitso, baƙin rawani ga kitso malam sosai. Na tsaya na ta kallon ce, kin tambayi wani ɗan Najeriya mazaunin can, nace wannan kuma ba ya aka yi wani ce a wannan ai shekin malami kenan. Wannan ai haka sufi su haka suke a nan, cewa su matsayin sai da ka gani ko da yake su ba su da sarakan gargajiya irin na Najeriya, to kamar matsayin sarki ne. Sai na tsaya a to a can idan kai babba ne, babban malami ne, shehin malami, to ya kamata ka sami makitsi ya gyara maka gashin, ya maka kitson ka tsaf. Amma mu a nan in kawo kitso sunan ka ne, saboda mu a nan mata ke kitso. Saboda ka shari'a takan koma ma urfi wajen fassaran abu. Idan an ce haramun ne namiji shigan mata, to urfi za mu koma mu ce me ya shigan mata. Ba shari'an kuma ta ce mana wannan a gari kaza shigan mata ba ne, al'adar mutane take nuna mana. To sai mu ce idan kana kallon hawan sallah, mutane na ta wucewa, ya suna ta wucewa, sai kaga wani ya zo da laima, wane ne wannan? Ko gaya ma al'adan Hausawa waye wannan? Yawwa. To ai ma ko a wannan hawan da suka yi a Sokoto sun ce Sarkin Bauchi bai sami zuwa ba, amma sai aka sami wani doki ba a sa masa mahayi ba, aka tsora masa laima. Amma ko wanda ya wakilci Sarkin Bauchi ba a sa masa laima ba. Don me aka sa ma Obasanjo laima? Sarkin uban waye? Kuma in an ce shi shugaban ƙasa ne, shi ai Shagari ya taɓa shugabancin ƙasa, kuma ya sha zuwa yana shugaban ƙasa ana hawa a Sokoto, yau shi aka taɓa sa masa laima? Kuma ko Bature lokacin da ya mulkin mallaka a ƙasar nan bai taɓa zuwa hawan sallah aka sa shi akan doki aka sa masa laima ba. Ko gwamna mai baza ko resident ba a taɓa sa masa laima ba. To kuma banda wannan, in kun ce wannan gargajiya ne, mu kuma a wurin mu rawani da alkyabba kayan suwaye? Na farko na musulmi ne, na musulmin kuma wa? Yawa malamai da sarakai su aka san suke shiga alkyabba da rawunna, dan me za a sa mu arna? To kuma tun daga wani kun ce shine sarkin musulmi, dan me wani zai fi shi a wurin in ba shine sarkin musulmin ba? Kuma in girman bako ne, wani bako ne yake zuwa fada sarki ya sauka kujeransa ya ce ya hau? Ana yin haka ne? Tun da izgili ne kuka yi wannan da addini da izgili da al'ada, kuma har abada wannan anni ba zai taɓa ganin ku da gashi a ka ba, ba ku da wani daraja a wurinsa. Don na san ko baturin mulkin mallaka da ya mallake mu ya ci ƙasar nan da ƙarfin tsiya ba ya masa irin wannan ba. To wannan bai ishe su ba, yanzu wai an yi kwamiti wanda zai sama ma masallacin Abuja kuɗi, wanda suke cewa shine babban masallaci na ƙasa, wai Obasanjo ne shugaban wannan kwamitin masallacin. Wannan wani irin lalacewa ne. To yanzu nan da jawabin nan da nake ma yanzu a Abuja ana nan ana bikin cikan ƙungiyar ɗaliban musulmi shekara 50 da kafuwa, kuma Obasanjo ne babban bako. Kuma bilhassil ma a Lagos kwanakin baya Obasanjo ya je bikin buɗe masallaci, ya shiga sahun farko, ya ruku'u da sujada tare da musulmi. Wannan wani irin lalacewa ne ya dubi al'ummar musulmin nan. Me ya same ku ne ku? To nike yake ganin kamar irin wannan lalace kuma su kamar su ba su dami ba, suna ta da dariya ne, su addinin sun mai shi kayan izgili. Sai makiya sun same ku a wannan shi a irin wannan gafala, su yi muku su biji biji da ku yadda sanin sai ga dama, sannan ba za ku sake ganin ku da daraja ba. To in ba ku san abin da ya faru ba a wa'insu wurare, bari in ba ku labarin Bosnia Herzegovina. Kun san da su kafiran Bosnia Herzegovina suka salladu akan musulmi, ba abin da ba su yi musu ba na izgili.
Daga cikin izgilin da suka yi musulmi, akan zo akan ɗauko, akan ɗauki mutum a riƙe shi, a sa bindiga a kunninsa, a ce ya buɗe ido ya kalla, in ya rintsa ido za su tarwatsa kansa, su ɗauko uwar da ta haife shi su yi lalata da shi da ita gabansa, ko ƴarsa da ya haifa su mata ta ɗaya gabansa, kuma su yana rintsa ido za su tarwatsa kan. Sun ma musulmi da yawa a Bosnia akan wannan. Kuma a ƙofar wani masallaci an kama wani yaro da hannun babansa, sun fito masallaci, aka yanka maƙogwaron yaron a gaban ubansa, aka ɗibi jinin aka sa a bakin uban, aka riƙe leɓen, aka sa bindiga, aka ce haɗiye, ya ƙi haɗewa, suka ɗaga kan, jinin ya shige masa. A gabansa aka sa aka yanka maƙogwaron yaransa, aka ɗebo jinin aka zuba a bakinsa, aka sa shi ya haɗe. Wannan sakamakon sallatsuwan kafirai akan musulmi kenan. Wannan a Turai kenan, inda suke tinƙawo da sun ci gaba, kansu ya waye, suna ba bil'adama yancinsa, suna da dimokuraɗiyya. Saurara mana da suke yi ganin cewa ba za su iya da mu ba ne. Ran da suka ga cewa za su iya komi, ba abin da ba su iya yi. To yanzu ma duk in kai wannan, in yayi maka daidai, ka je ka cewa Allah mene kai da kai Allah ta'ala ya bayyana maka tagomashin shiriya, yake ka shirye da wasu, shirye da wannan mutumin da kuke ma wannan abubuwa na walakanta kanku da girmama shi, shi shirye da shi kuke yi, kuna mashi fatan samun tsira gobe kiyama ne ko halaka? Tunda ba ku nuna mashi shiga musulunci ba, sai kuka ce mashi yanzu kamar taron Sokoto, abin da aka nuna zahiran shine wannan mutum shine babban magajin Dan Fodiyo, tunda an yi shekara 200 ana bikin shekara 200 da nasarar jihadin Shehu Usmanu, an ɗauko wani an sa shi a matsayi wanda ya fi na wanda aka ce shi ke gadon gidan, saboda haka shi aka ce shi ne yanzu kamar shi ne ma sarkin musulmin, kuma shi ne ainihin babban magajin Dan Fodiyo. Abinda kuka nuna ke a lokaci guda kuma saboda rashin mutuwar zuciya kuna ganin shi kenan abin da kuka yi daidai. Nace to menene ya rage kuna ta wannan kuna gaba gaba, bayan kun wannan kuka zo kuka ce shine shugaban masallaci, dan kuma kai aka gayyace shi ya shiga sahun farko ana buɗe masallaci, nan gaba sai muku liman kuma ko? To dama in wannan ne tun dama club din da kuke so mu shiga, wanda mu muka ce ba mu wa wannan club ɗinku na fasikai jairai. Mun fita ya tsawon shekaru, shekara da shekaru, ko kuma kuna tun kuna kallon muna wasan yara ne, har yanzu kun yarda cewa zuba wasan yara ba ne. Ko kuna ganin ba mu da aikin yi ne, yanzu kun ga mun sami aiki. A tsawon lokaci da aka mu wasu ba'adin yan uwa aka kai su kurkuku, aka kira likita, wai likitan mahaukata ya duba, ana tsammanin ba su da hankali, yana ta interview da su, sai ga duk sun yi karatu, daga wanda ya jami'a ya kaza, sai ya faru ne ya dai rubuta recommendation din shi, ya gano dai waɗannan mutane ba mahaukata ba ne, suna da hankali, amma yana tsammanin ba su da aikin yi ne, saboda haka gwamnati ta ba su aiki. To inda bai san aikin mu ba, yanzu ga aikin namu, sassaƙe kafirci da ja'irci da fasikanci da lalaci da izgilanci da wannan irin lalacewa irin wannan al'umma ta yi su ne shine za mu kawar insha Allah wal akan wannan. Dama abu ɗaya ne makamin su, shine suna barazana da su kashe mutum, shikenan makamin ila iyaka. To da can ba su harba ba, sai suka zo suka harba, da suka harba sai suka ga cewa mun dake, nan suka yi kuskura. Yanzu da za a ce ko da kamar taron nan namu ne, da wanda zai je ba da ce ai kawai da aka ji daren ba sai aka watse ba, za a yarda? Wani ya ce ƙarya kake. Akwai wani ma wannan ya faru lokacin mun je wani wa'azi Jega, sai wani shi DPO ɗin garin ya je kafin a mai wa'azin ana shirye-shirye, sai je ɗauke amplifier ɗin ya gudu. To shikenan sai ya kai Sokoto, lokacin ba a ƙirƙiro kafi ba, ya ce kai Sokoto wajen kwamishina, wai mun je wa'azi ne, suna muna cin wa'azin mu, wai sai ga 'yan sanda, wai sai muka zuba a guje, wai shine sai ya ɗauko amplifier. Sai kwamishina ce ƙarya kake, mayar musu da amplifier. Ya ce waɗannan mutanen ko sai da suka gani ba su gudu wallan suna sai ɗan sanda.
To kun ga shi ma kenan ya san da hakan. Yanzu inda za a ce musu yanzu za su ba mu tsoro da mutuwa, sun san sun yi kaɗan. To mutuwa a wurinmu a tafarkin Allah rayuwa ce, hankoranta muke yi, kamar yadda kuke hankoran matsayinku na duniya, kamar yadda kai ba gargajiya ba ka son ka bar sarauta, kana son ka dunga yi kenan, ba ka ma son ka mutu, to nan kamar ranka ya daɗe. To mu sauran mu masu neman shahada, in mutum ya ga mai ce masa sannu shahidi tun kafin ka ce, kamar yadda kai kuma mai ne hankoran mukamin duniya kake son ka ci zaɓe ko kuma kai murɗiya ka hau ko ta halin ƙaƙa ka saci kuɗi, to haka yadda kake fiye da yadda kake hankoran nan, haka mu kuma muke mu hankoran shahada. Da kuma hankalin mu muke, ba mun haukace ba, mun san abin da muke, domin mun san a cikin shahada ɗin nan akwai sa'ada ɗin mu ta har abada. Nan ne hutunmu yake, nan ne nasarar mu take. Shi kuwa tunaninku na cewa za ku kau da addini ta hanyar kisa, sai mu ce to kun yi kaɗan. Za ku kashe wasu ne, ba za ku kashe kowa ba, amma shi addinin ba zai kasu ba. Na'am, za ku iya kashe wasu, wasu kuma kowaye ba kowane ku daga cikin mu kuka zaɓa kuka ga cewa wannan gara ya mutu, to ku kashe, kar ku fasa, amma za ku ga cewa kun yi kuskure. Sakamakon kisan kowannen mu shine ƙara tsainin wannan al'amari. In ma ba ku gani a gare mu ba, kun gani a wa'yansu mu na da da na yanzu, ballantana ma mu kun ɗan ga kaɗan daga wajen mu. Saura mu ba zai mu ce mu ba shayin ku muke ba. Wannan al'amari insha Allahu zai tabbata, kuma insha Allah tabbatar nan nasa kamar yadda yake sunna ce zaunanniya da jinin shahidai ne zai tabbata. Saboda insha Allah azim fatan mu ita ce Allah ta'ala ya karɓi shahadan waɗanda aka kashe a wannan tafarki, ya sanya su a cikin rayayyu waɗanda yake azautawa. Mu kuma Allah ta'ala ya azurta mu kyakkyawan ƙarshe irin nasu, kuma ya riskar da mu da su, ya riskar da mu da manzon mu manzon tsira sallallahu alaihi wa sallam, kuma ya tabbatar mana da wannan addini a wannan nahiya insha Allah. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
ولعنة الله على أعدائهم أجمعين. السلام alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Zan ɗan karanta a taƙaice rahoto na ayyukan mu'assasatu shuhada na wannan shekara ɗin, wato Rajab daga shekara 1424 zuwa Rajab 1425. Dukkan yabo da godiya tabbata ga Allah maɗaukin sarki wanda ya halicci rayuwa da mutuwa, kuma ya zaɓi shahada ta farkinsa ya zama mafificin hanyar komawa gare shi. Har ma yake cewa kada ku zaci waɗanda aka kashe a tafarkin Allah matattu ne, a'a rayayyu ne. Yau kamar kowace shekara mun taru don tunawa da shahidanmu, gwarzayenmu, waɗanda suka cikawa Allah alkawarinsu na biyayya gare shi har Allah ta'ala albarkace su da shahada, kamar yadda Allah ta'ala yake cewa minal mu'minina rijalun sadaqu ma ahadullahi alaihi faminhum man qada naba wa minhum man yantazir. To waɗannan shahidan namu suna daga cikin waɗanda suka sami wannan babban falala ɗin, kuma muke fatan Allah subhanahu wa ta'ala ya raya ya kuma tabbatar da wannan itaciyar musulunci da jininsu ƙarƙashin renon jagoran mu Sharafuddin Ibrahim Zakzaki hafizahullah, bisa jagoranci sahibu zaman ajjalallahu ta'ala farjahu. A wannan shekara mun sami ƙarin shahidai guda huɗu sakamakon waƙiyar da aka yi a Kaduna lokacin muzaharan da aka yi na tunawa da Sheikh Ahmad Yasin na Falastin, da kuma guda ɗaya wanda aka samu a birnin Kebbi, wanda yanzu ya kawo adadin shahidai da muke da su 112. Kuma cikin wato waɗannan shahidan namu suna da jumlan ‘ya'ya ko yara 127. Kuma a wannan shekara mun yi rashi daga cikin ‘ya'yan shuhada ɗinmu guda ɗaya daga Kaduna da kuma Fatima daga birnin Kebbi. Allah ta'ala ya ji kansu da rahama. Sai ɓangaren ayyuka da ainihin aka gabatar a wannan shekara ɗin. Kamar yadda aka sani dai, dama malam ya asasa wannan mu'assasar shuhada domin tallafawa 'ya'yan shahidai. Wannan shine muhimmin aiki da ke gaban mu'assasar shuhada. To ga dai ɗan kaɗan daga cikin abin da ita mu'assasa ta iya yi a wannan shekara ɗin. Akwai abin da ya shafi tallafawa. Gwargwado abin da ya sauƙaƙa dai, alhamdulillah, wannan shekara ma an tallafawa 'ya'yan shahidai a ta ɓangarori daban-daban, kamar abin da ya shafi karatunsu da ɗan abin da ya shafi na kyautata rayuwarsu da tarbiyyansu. Banda wannan tallafi ga 'ya'yan shahidai don kyautata alaƙa da su ma iyayen shahidai, musamman ma waɗanda ba su da 'ya'ya. Wakilan mu'assasar shuhada sun shirya kuma sun ziyarci waɗannan iyayen shahidai a garuruwansu daban-daban. Har wala yau a wannan shekara mu'assasar shuhada ta ɗauki nauyin gyaran makabartu, musamman makabarta ta Zaria, da kuma gina hubbaran Shehu Malam Abubakar Shehu Madoma a can garin Madoma. Sannan kuma har wala yau don kyautata ayyukan wato mu'assasar shuhada, a wannan shekara mu'assasar shuhada ta shirya wa wakilansu na garuruwa daban-daban a mu'tamar har sau biyu wanda aka yi a nan Zaria. Bayan haka kuma an yi mu'tamarori wanda ita mu'assasar da ta shirya a sauran yankuna na don wakilan mu'assasa din. Har wala yau mu'assasa ta tsara na ziyaran 'ya'yan shahidai ga da'irori daban-daban, kuma alhamdulillah da'irori daban-daban sun ba da haɗin kai sun ziyarci inda aka sa su ziyarta ɗin, domin akwai wasu wuraren da ba su da 'ya'yan shahidai, to kuma da alhamdulillah sun yi wannan ɗin. Sai kuma ɓangaren abin da ya shafi kuɗaɗen shiga. Dama da duk ayyukan nan da muke yi da tallafin 'yan uwa ne da neman taimako daga hannun 'yan uwa. To alhamdulillah bana ta hanyar karɓan haƙƙin shuhada wanda 'yan uwa suke bayarwa naira 20-20 duk wata, da kuma fatun layya, da kuma wasu musamman sukan an ba da gudunmuwa, da kuma a riban kasuwancin da ainihin wakilan mu'assasa suka sanya wasu kuɗaɗe cikin kasuwanci, to an samu jimlar kuɗi 2,085,300 a wannan shekara. To amma kamar yadda aka sani, a ayyukan da ke gaban mu'assasa na da yawa sosai, don dai an ji cewa ana da 'ya'yan shuhada 127. To wannan miliyan 2 ɗin ba bakin komi ba. Saboda haka daga cikin wannan kuɗin a mu'assasar shuhada ta kashe 1,865,750. Abinda kawai yanzu muke da shi na balas to 219,555. To wannan kamar a taƙaice kenan ɗan abubuwan da muka samu na shiga da kuma inda aka yi da waɗannan kuɗaɗen haka. Kuma alhamdulillah, wato muna da bukatu da burace-burace masu yawa wanda za mu yi amfani da wannan dama wajen kira ga 'yan uwa domin a samun biyan bukatan waɗannan burace-burace namu. Na farko dai muna neman ci gaba da ba da haɗin kai na waɗannan haƙoƙin shuhada na naira 20-20. Da za a ce dukkan 'yan uwa za su ba da haɗin kai su ba da waɗannan kuɗaɗe, to ba ƙaramin kuɗin shiga za a samu ba. Mu duba a tsawon shekara naira miliyan 2 kawai aka samu, kuma hanyoyi daban-daban aka bi wajen tara waɗannan miliyan 2. Da a ce kowane ɗan uwa ya ba da naira 20 aƙalla duk wata, To mun imani za a sami fiye da ma miliyan 20 a shekara. To amma sai ga shi dai ba a sami yadda ake buƙata ba. So saboda haka muna buƙata lallai yan uwa su ba da haɗin kai akan abin da ya shafi taimako ga wannan mu'assasa ɗin, saboda muna da ayyuka da dama wanda muke burin mu aiwatar. Da farko kama abin da ya shafi ɗaukan takalifin karatun waɗannan 'ya'yan shuhada ɗin, ya zama kacaf kaf ɗin da hali ya zama mu'assasar shuhada ta ɗauki nauyinsu. To wannan kuma ba ƙaramin aiki ba ne. Sannan kuma kamar abin da ya shafi harkoki na mu'assasa na yau da kullum, a ce ana da wani kamar kula da makabartu da ko shiga intanet da makamantansu, duk muna da waɗannan burace-burace wanda yake duk dai a rashin kuɗi ke ja mana ainihin wato birki. Amma da za a samu ainihin wato kyakkyawan haɗin kai da taimakon 'yan uwa, to muna fatan ya zama na mun yi kyakkyawan asasi domin mu yi tunanin abin da zai zo nan gaba. Wannan abin da muke da shi kawai na yanzu, kuma a yadda muke tafiya hakan nan mun san irin abubuwan da za mu fuskanta nan gaba. Saboda haka lallai 'yan uwa mu zamana mun ba da haɗin kai, mun yi kyakkyawan shiri da tunani don taimakawa wannan mu'assasa don ta samu daman yin waɗannan ayyuka da ke gabanta haka. Saboda haka daga ƙarshe muna matuƙar godiya dai ga 'yan uwa gaba ɗaya bisa taimakon da aka yi zuwa yanzu, da kuma muna godiya ga dangi da iyayen shuhada waɗanda ko da yaushe yanzu suke ta ba mu haɗin kai. Har wala yau muna godiya ta musamman kuma ga su wakilan mu'assasa da wakilan 'yan uwa na da'irori daban-daban bisa ainihin kyakkyawan haɗin kai da ainihin suke bawa wannan mu'assasa ɗin. A godiya ta musamman kuma ainihin ga jagoran mu malam bisa ainihin shawarwari da taimaka da yake wa wannan mu'assasa ɗin. Allah ya saka wa kowa da alkhairi.